Ni nan na gaban ICPC, ina nan a nan, sun ce babu maganan abinci, ba za ba shi abinci ba.
Na san kun san wannan bidiyon da ya karaɗe kafafen sada zumunta, wanda ke nuna matar tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Nasir Ahmad El Rufa'i, tana bayyana cewa a ranar Juma'a 15 ga watan Mayu ta kai masa abinci da ƙarfe 7 na dare a hukumar ICPC, amma ba su barta ta shiga ba. A cikin bidiyon ta kuma bayyana cewa tana da tambayoyi kan dalilin hana ta shiga wurin. A nata ɓangaren kuma, ICPC ta bakin shugaban sashen hulɗa da jama'a ta ICPC, wato J. Oko Ode, ya bayyana cewa hukumar tana da tsayayyen tsare-tsare na shiga. J. Oko Ode ya bayyana cewa tsarin shiga tsakanin ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6:30 na yamma ne, kuma matar El Rufa'i ta saba wannan tsarin, saboda ko a bidiyon ta ce ta isa wajen ne da ƙarfe 7.
The window for entry into ICPC closes at 6:30 p.m. She came at 7 o'clock.
Amma tana sane da wannan ka'idar da kuka bayar?
Very, very aware. She is aware. This is not her first time here. She has been coming before. She even said herself that she brought food twice that day.
To, ta za mu tabbatar maganar da ICPC ta yi a yanzu shine gaskiya, ba maganar matar ba?
What the ICPC has told you is the truth, the honest truth. The records can show.
Hukumar ta ce wannan tsari ya shafi dukkanin masu ziyara, kuma iyalan El Rufa'i an sanar da su waɗannan ƙa'idoji tun da wuri, amma kuma matar El Rufa'i ta ce ba haka ba. ICPC ta ƙara da cewa a ranar da lamarin ya faru, iyalan na El Rufa'i sun samu damar ziyara su da dama, inda suka kai masa abinci a lokuta daban-daban. Hukumar ta ce dukkanin waɗannan ziyaran a rubuce suke a rajistar masu ziyara. Kuma tana ba da damar ganin likita, su kuwa iyalan El Rufa'i sun ce ba a bari likita ya gan shi ba a ranar. Hukumar ta kuma ce tana aiki ne bisa doka da ƙa'idoji na tsaro, kuma ba za ta shiga duk wani cece kuce da ake yi a kafafen sada zumunta ba, sai dai ta ce za ta ci gaba da gudanar da aikinta cikin gaskiya da kuma bin tsari. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News English.